Mata sai ku yi himma, iPhone 14 ya kusa fitowa. Matan da suka sayar da jikinsu saboda iPhone 13, ko mai za su siyar yanzu? Oho, daga Jamila Ibrahim. Akwai wacce ta yi adashin shekara 1.5 ta siyi iPhone, a ranar da ta siya a ranar aka bi ta da wuƙa aka ƙwace wayan. Na tausaya mata, inda hannunka bai kai ba, kar ka ce dole sai ka kai. Akwai wayoyi na daidai kuɗi wanda ba su kai iPhone ba kuma suna da kyau sosai. Ban ga amfanin siyan waya mai tsadan gaske kuma ba ka da sana'ar yi ba. Ita kanta kuɗin wayar ya ishe ka jan jari. Don Allah mata mu dinga abu da lissafi, don wallahi waɗanda muke so mu burge, ƙila ba ma burge su, amma muke bawa kai wahala saboda su. Shin 'yan uwa, ya muke kallon wannan shawarar da Jamila Ibrahim, wato 'yar Facebook, ta ba wa mata 'yan uwanta masu son nuna kai, waɗanda ba su da gashin wance su ce sai sun yi kitson wacce? Ku dai gane cewa idan kai rawa aka yi maliki, to wani fa ya yi ɗan karen duka zai ci. Ya kamata mu sani, kamar yadda yatsun hannunmu da zanen hannunmu ba ɗaya ba ne, kazalika haka Allah ya halicce mu da mabambantan ƙaddara. Mu daina kallon wani dan ya yi abu mu ce ala tilas sai mun yi. Yana daga ni'imar Ubangiji, idan kana so ka gane ni'ima da daraja da Ubangiji ya maka, to ka kalli na ƙasa da kai. Idan ka kalli na ƙasa da kai sai ka gode wa ni'imar Ubangiji. Kazalika idan kana so ka butulce wa Allah shine ka ɗaga kai ka kalli na sama da kai, to fa za ka ga Allah bai maka wata ni'ima ba. Don haka ya kamata mu hankalta, musamman 'yan uwa mata. Sai batu na biyu cikin wannan rahoton na daga Kannywood, wato batu ne da Mansura Isa ta saki, wanda kuma shine abin da yake zagaye kafafen sada zumunta musamman na Facebook a yau, inda ta ce ba za ta taɓa mantawa ba da rabuwarta da tsohon mijinta, jarumi Sani Musa Danja. Hakika Mansura Isa ta yi wannan batu wanda wasu kafafen yaɗa labarai da yawa sun yaɗa shi, domin lamarin ya ɗan ɗauki hankalin wasu da ɗan dama. Duba da cewa dai suna gani tamkar wata irin rabuwa ce aka yi wadda ba a yi zato ba, ba a yi tsammani ba, kuma ga 'ya'ya da yawa da aka a tsakani ko kuma suka gifta a tsakani. To a yanzu dai abin jira a gani shine menene dalili ko kuma ummul aba'isi da yasa Mansura Isa ta wallafa wannan batu na cewa ba za ta taɓa mantawa da irin wannan rabuwa da suka yi da tsohon mijin nata ba. Dama dai kamar yadda masana suke faɗi cewa aure rai ne da shi, kuma muddin idan ma'aurata suna raye, to fa akwai wasu lokuta da soyayya ko kuma mu ce tsohuwar soyayya za ta ke motsawa, kuma dole a rinka tunawa da alkhairin juna, musamman idan wani saɓani ne ya shiga tsakani wanda ba a kai zuciya nesa ba har ya kai ga rabuwar auren. Wanda kuma za mu iya cewa kusan irin hakan ce ta faru da jaruma Mansura Isa da kuma shi jarumi Sani Musa Danja, wanda da yawa sun yi alhini, musamman irin rabuwar auren nan da 'ya'ya suke a tsakani, wanda dole za a raba hankalin yara. To muna fata idan al'amarin mai gyaruwa ne, Allah Ubangiji ya gyara wannan al'amari ya dawo da su tamkar ma'aurata yadda suke a baya, domin dai abin babu daɗi ala kulli halin. To a wannan takin ma za mu iya cewa kwatankwacin abin da ya faru da Mansura Isan shi ne kalar abin da ya faru da ita ma Maimuna Kabir, wato tsohuwar matar Ado Gwanja, wanda bata wuce sati ɗaya da 'yan motsi da kammala idda wato daga gidan shi Ado Gwanjan ba. Maimuna Kabir ita ma sun samu wata iriyar matsala wadda duniya bata zaci cewa wannan soyayya za ta iya kawo ƙarshe har su raba gari da mijin nata ba, domin yadda yake nuna matuƙar soyayyarsa a fili a bainar jama'a ga ita masoyiyar tasa, wanda dai sanin kowa ne irin kai ruwa rana da aka yi kafin samu a kai ga wannan aure. Maimuna Kabir da Ado Gwanja suna da 'yarsu ƙwaya ɗaya tilo wanda ita ce take a tsakani, amma dai cikin ikon Allah wannan aure ya rabu.
Kuma dai rabuwar ba daɗi, domin duba da cewa saki uku shine wanda ya gifta a tsakaninsu, wanda batun kome gaskiya abu ne mai wahala har sai ta yi wani aure na fi sabilillah wanda babu yaudara, babu ha'inci a ciki. Wala Allah idan da batun son komawa kafin su iya komawa da Ado Gwanja idan har ta bar gidan mijin nata wanda ta aura. Wannan dai shine abin da ake faɗi. Ala kulli halin, ita dai ƙaddara ta rayuwar nan aba ce wacce take iya yawo a koyaushe kuma ta iya tasiri akan waɗanda ba a yi zaton za ta yi tasiri ba. Kazalika waɗanda ake ganin auren ba zai kai ko'ina ba, sai kaga kuma wato ya zama mutuka raba, ya zama takalmin kaza, ya zama tamkar kaska da jini. Wannan dai al'amari na Maimuna Kabir da Ado Gwanja ya tashi hankalin mutane da yawa. Yanzu dai Maimuna Kabir allura ce ta cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka ga waɗanda suke da muradi. Sai rahoto kan Mrs. Najeriya ɗinmu, wato sarauniyar kyau ta Najeriya, Shatu Garko. Wannan shiga da ta yi shiga ce wadda ta ƙara ɗaukan hankali. Idan dai muka yi la'akari, za mu duba mu ga ita sarauniyar kyan lokaci zuwa lokaci takan yi wasu shiga mabambanta wayanda suke matuƙar ɗaukan hankali gami da jawo cece-kuce da kuma tabbatar da cewa lallai kam ta cancanci wannan kambu na sarauniyar kyan Najeriya. Domin Shatu Garko ko ba komai ga tsayi, ga kuma fararen idanuwa, ga kuma kyawun tsari na jiki. Hakika Shatu Garko, wasu da yawa suna cewa da fa Hausa Fulani suna shiga wannan gasa ba don addini da al'ada ba, to fa da dukkan wasu Inyamurai da wasu yarurruka na Yarbawa da suke kudancin Najeriya sun daina samun nasara a wannan gasar ta Miss Najeriya, wanda dai Shatu Garko tuni ta lashe wannan kambu. Bayan lashe wannan kambu, Shatu Garko kowa ya san irin caccaka da ta sha, musamman sabida keta al'ada da kuma addini na Islama. Amma dai haka ta yi kunnen uwar shegu, domin dai ita ta samu kambun da take so, an kuma ɗora mata kambun sarauniyar kyau ta Najeriya, wato Mrs. Najeriya. Yanzu haka Shatu Garko kuma a shirye take ta ƙara fitowa na wani shekara, domin dai ta ce ita za ta ci gaba da lashe wannan kambu domin cancantar zaman kambun a kanta, cancantar ta na zama wato sarauniyar kyan Najeriya, sannan kuma ganin dacewarta da ɗare kan wannan kujera. Don haka dai a yanzu ta ɗanɗana daɗin wannan muƙami na sarauta, don haka ba ta buƙatar sauka daga wannan kujera, don haka a shirye take ta ƙara fitowa domin ƙara kada abokanan birminta. Jaruma Fati Muhammad kenan, tsohuwar jarumar Kannywood wanda kowa ya riga ya santa, wato jaruma ce wanda tauraronta ya yi haske ya haske sararin samaniya. Kazalika jaruma ce da ake gani tamkar har yau ba a yi kamar ta ba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Da yawa daga cikin yara masu tasowa ba su riski fina-finan Fati Muhammad ba, duba da cewa wala Allah lokacin da suka tashi ta yi aure, ta auri jarumi Sani Mai Iska, sun koma ƙasar UK, wato Ingila da zama, wanda daga bisani kafin auren nasu ya mutu ta kuma dawo gida Najeriya. Bayan ta dawo gida Najeriya dai, Fati Muhammad ta yi ƙoƙarin haɗa kan jarumai, inda a lokacin Ashir na Goma da Intelligence Director yana da wato lafiya, wanda ya jagoranci wani fim ɗinta mai suna Tutar So, wanda aka haɗa dukkanin jaruman Kannywood mata da maza, aka kuma kashe kuɗi wanda a lokacin ana ganin alƙalumar da Fati Muhammad ta saka na kuɗi ya kai kusan naira biliyan 2 domin samar da wannan fim ɗin na Tutar So. Kazalika daga bisani dai Fati Muhammad ta yi yunƙurin ci gaba da ɗaukar nauye-nauyen fina-finai don ta zama mai shiryawa. To amma dai kuma aure ya ƙara riskarta yayin da ta auri yayan Ali Jita, wato mawaƙi Ali Isa Jita. Shi ma auren dai haka dai aka tafi, amma aka samu miskila da dai haka aka rabu. Kamar yadda daraktan shahararren fim ɗin nan, wato mai dogon zango, wanda aka fi sani da Labarina, wato Malam Aminu Saira, ya sanar da cewa cikin wannan wata na Agusta da aka shigo akwai yiwuwar Fara ci gaba da haska shi wannan fim ɗin season 5, wanda dai tuni dama an gama kallon season 4, wanda daga nan ne kuma aka samu ficewar wato Nafisa Abdullahi wadda take Sumayya a cikin fim ɗin. Kazalika aka samu ficewar Mahmud wanda shine Nuhu Abdullahi a fim ɗin. Kafin nan dama dai tuni Laila wato ta fice daga cikin fim ɗin. To yanzu dai abin jira a gani shirye-shirye da aka yi wannan fim ɗin na season 5 bayan an canza fuskar wato Sumayya da jaruma Fati Washa. Za mu ga irin kamun ludayin Fati Washa da kuma wane irin salo ta zo da shi. Kazalika dogon hutu da aka tafi na wannan fim ɗin, kuma ana tunanin cewa fim ɗin dole ya tsaya, ba za a ci gaba ba. Amma Malam Aminu Saira ya ce za a ɗora daga inda aka tsaya. To masu kallo za su so su san wani irin salo da kuma mai Aminu Saira ya zo na bawa masu kallo nishaɗi da mamaki a wannan season 5 ɗin. Abin jira mu gani lokaci.